Allah, muna roƙonka don sunan ka da kuma da Allah ka kammala arzikin zuwa na lafiya, Allah ka samu wace lafiya. Allah, wannan buɗin baki da muka zo gun mai daraja muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Allah ka sa albarka a cikin wannan taro namu, Allah kuma ka samu wace mu kuma gidajen mu lafiya. Buƙatun da ke gare mu, Allah ka fi mu sanin su na daban na bayyana na ɓoye. Allah Ubangiji ka biya mana. Allah, mun muke fuskanta na matsalar tsaro, Allah ka mana zama lafiya ta a cikin jihar Zamfara. Mai girma gwamna, Allah ka yi mai jagora da sauran makaraban shi baki ɗaya. Ko kuma Allah ka ba mu ikon ci gaba da kyauta ma al'umma domin samun nasarar wannan gwamnati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
To madalla, Malam Shehu Dan Dare Gumi, Your Excellency, da wannan buɗe taro da addu'a, kamar yadda tsarin mu yake ba mu kowace rana, tsari ne da kantomomin riko na ƙananan hukumomi guda biyu za su yi magana, kuma a cikin jawaban da za su yi, kamar wadda aka saba, kowa yana tsokaci bisa ga irin alhairai da jagoranci mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya samar a cikin yankunanmu. Da wannan ina son yi amfani da wannan dama mu gayyaci kantoman riko na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, Alhaji Umaru Ma'azu Faru, domin ya gabatar da jawabinsa. Kantoma. Ko yanzu ko don gwamna muna girmama ta ko? Ko an fi so mu yi? Ai ko don gwamna muna girmama Maradun, ina kantoma? Ina ke? Da Allah wanda ba ɗaukar abin da yake wurin gaba Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma muƙaddashin gwamna, a masu girma sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata, sakataren jama'iyya, shugabanni, kwamishinoni, social advisors, iyayen masarakuna, 'yan jama'iyya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko dai muna Allah subhanahu wata'ala godiya da Allah ya kaddare mu da haɗuwa a wannan bagire a matsayinmu na masoya ga wannan tafiya ta gwamnatin jihar Zamfara. Ko muna ƙara miƙa godiyarmu bisa ga ni'imar da Allah ya muna ya kawo mana mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, kuma da ƙara tunanin da na zaƙulo gogagge ɗan siyasa domin ya taimaka mashi a wannan tafiya, shi ne mataimakin shi. Ubangiji Allah mai kwa mai komi ya ba jagora, ya wa gwamnatin jihar Zamfara jagora. To jama'a 'yan uwanmu, game da kuka gani dai, ƙwanƙwal uwar daka an cin mata. Lokuta sun zo na a zo a tashi tsaye a jajirce a kafa ita jam'iyyar siyasa. Dukkan wannan shugabanni ne Allah ya jarta aka ɗauko mutum daga mazaɓu har zuwa ƙananan hukumomi. To abu guda saƙo gare mu in mun koma. Kowane ku ya je ya ƙyanƙyasa ƙofar makwabci ne ya zo ya mara wannan tafiya baya. Saboda wannan tafiya, tafiya ce wadda an da masoya. Tafiya ce wadda ake jira a kirawo ka a ce to kai ta. Ba tafiya ce wadda za a je a dunkule ba. Jama'iyya ba shago ce ba balle wani ya tsare ta ce tashi ce. Jama'iyya ta kowa da kowa ce. Al'ummar jama'iyya, ku buɗe siyasa, 'yan siyasa su taho a yi jama'iyya. Kuma muna da yaƙini Allahu in sha'a za mu samu dukkan goyon bayan da ba ku tsammani ba a cikin al'ummar jihar Zamfara. Mai daraja gwamna, kamar da ka gani, muna ƙara godiya ga Dr. Barama Matawalle Maradun tare da makarabai ne akan mazajen ayyuka wanda ya muna ƙasar Maradun. Kuma alhamdulillahi, babban ƙalubale da muke fuskanta a cikin tsaro shine tsaro, kuma shaida ne mutanen ƙasar Maradun sun shaidi irin rawar da gwamnatin Matawalle ta taka na ganin cewa al'ummar ta sun zanna lafiya, kuma mun samu kashi 80 zuwa 90 bisa ɗari na al'amuran tsaro insha Allah. Kuma da wannan muke ƙara miƙa ƙwaƙwan mu zuwa ga mai daraja gwamna na ganin wasu muhimman ayyuka waɗanda aka fara cikin hikimar Ubangiji Allah bai sa an kai ida ba. Daga cikinsu akwai jinjina mai haya da ta sada ƙasar Maradun, wadda ta tashi daga Maradun zuwa Gagami zuwa Faru, wadda wannan hanya ita ce zuciyar ƙasar Maradun, kuma insha Allah muna sa ran kammala ta. Muna da sauran aiki rabin kilomita wanda aka Aka asasa daga kaiwa lamba zuwa gidan gona, shi ma muna buƙatar mai daraja gwamna a dubi wannan wuri da za a kammala wannan aiki. Muna da sauran aiki wanda ya tashi daga cikin Maradun zuwa Bosala zuwa Gada Kifi, wajen nan tiyar da taimakera al'umma wannan yanki suna da sha'awar aikin da kuma muna son don a san a nemi darajar aikin na a kammala shi. Akwai makarantar mu ta boko wanda 'yan ɗiyan mu suna nan suna yi, gonan na mahi, an ba da aikin ta shekara kusan 3, cikin hikimar Ubangiji Allah ba sa a kammala ba. Bayan wannan muna da buƙata ta harkar wuta da ta shafi Maradun. Harkar wutar mu shekarar ta kusan 40 da wani abu, falafalan mu sun yanke sun zama kashi. Rodi ne ga hila Allah da ai iska kaɗan za ta girgiza mana a kwana 3 ko 4 ba mu samu wuta a Maradun ba. Da wannan muke kira ga mai daraja gwamna da a taimaka mana a nemi yiwuwar gyara wannan wuta. Haka zalika muna da ayyuka waɗanda an kammala su, aiki ne ƙalilan wanda da zarar an ce a yi shi za a yi shi. Harka ce ta shafi ƙauyukanmu na harkar wuta, an gama network, an kai transformomi, illa a ɗauki wuta a laƙa wata shahin Magami, Aljumma da sauran ƙauyukan da ke wannan wuri. Wannan muna kira su ma insha Allah a taimaka mana da wannan. Ko muna da aiki na wutar gidan gona, ita ma muna kira ga mai daraja gwamna a dube ta da sauran muhimman ayyuka waɗanda al'umma suke buƙata, da ƙara jinjina bisa ga gina al'umma da ake yi. Ko muna godiya bisa ga gina al'umma ake tun daga cisuwa har kyautatawa da ba da tallafin karatu zuwa ga ɗaya talakawa. Da wannan muke godiya, Allah mai kowa mai komi shi kai kowa gida lafiya, kuma Allah ya ƙara riƙe mana wannan ni'ima. Allah ya saka da alheri.
Daga mai girma kantoman riko na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun. Ku yi hankuri, ku yi hankuri, ba ni ce zan ba ku dama ku karanta addu'a ba, zan ba ku. Amma ku bari mu gama jawabai mana. To, Your Excellency, yanzu za mu gayyaci kantoman riko na ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, Alhaji Abubakar Ɗaki Takwas, wanda shi ne zai gabatar da nasa jawabi a wannan wuri. Mai girma kantoma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Kabiru Balarabe Sardaunan Ɗan Isa, mai girma shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Muhammad Gayari, shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Ibrahim Ɗan Galadima Gani Sonu, wanda ke wakiltar shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, uwayenmu sarakuna, yan uwa na al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gumi da ta Maradun, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu a yau. Muka zo a wannan gida mai albarka, muka zo wurin wannan shugaba namu mai albarka, mai mutunci a wannan jiha domin mu buɗe baki tare da shi a cikin wannan wata Ramadan, wata mai albarka, kuma waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe masu albarka. Muna godiya da wannan ni'imar da Allah ya muna. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara kuma muƙaddashin gwamna, a madadin al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, muna godiya ga mai daraja gwamna bisa ga irin ayyukan alfahari waɗanda ya shimfiɗa muna ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, musamman ɓangaren ma'aikatan gwamnati, 'yan siyasa. Muna godiya da karamcin da wannan gwamnati ta yi muna, ta zaƙuli 'ya'yan ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, ta ba su gurabu manya a cikin wannan jiha. To muna godiya da wannan karamcin da mai daraja gwamna ya muna. Sannan a madadin masarautar mu ta Gumi, muna godiya da karamcin da mai girma gwamna ya wa uwayen sarakuna, ya ɗauki motoci na alfarma ya ba su, ya raba su da yawo tasha suna jiran mota. Muna godiya da wannan karamcin da mai girma gwamna ya yi, kuma Allah ya saka mashi da alheri. Alhamdulillah, ba za mu kasance dare na yi ba za mu cika da surutu ba. Mai girma muƙaddashin gwamna, muna da wasu buƙatoci guda biyu.
Wanda yake muna da gadojin da suka addabi al'ummarmu na ƙaramar hukumar mulki ta Gumi, gadar da ta tashi daga Babboki wadda ta haɗa mazaɓa uku, sannan gada Gwali. Mai girma muƙaddashin gwamna, a diba muna a gaggauta muna wannan aiki, kasancewa damana tana ƙarasuwa, domin al'ummar mu na wannan yankin su samu walwala, su yi aikin gona cikin sauƙi. Sannan ina ƙara tuni bisa ga aikin da mai girma gwamna ya bai na asibitin ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Ina kira ga mai girma gwamna a taimaka a iya muna wannan aiki. Wannan shi ne takaitaccen bayani na a madadin al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gumi. Muna godiya. Ubangiji Allah shi taimaki mai daraja gwamna bisa ga irin ayyukan da ya ɗauko na ganin al'ummar jihar Zamfara sun samu walwala. Wannan fitina da muke da ita a wannan jiha da Najeriya da ƙananan hukumominmu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Kuma insha Allah al'umma sani ya girma gwamna yana iyakar ƙoƙarin shi, bai kwana, kullum yana lalabin ina matsala ta faru domin a gaggauta kai taimako a wannan wurin. Don haka muna godiya gare shi, Allah ya taimake shi, Allah shi tsare mana wannan gwamnatin, Allah ya gwada muna baɗuwa da haka mun zo mun sha ruwa gidan mai daraja gwamna yana matsayin zaɓaɓɓen gwamna karo na biyu 2020 insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ya isa haka nan, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Kin tauri. To tun da jama'a ku wa kyautata mana tun da mun kyautata muku. Ku kyautata mana tun da mun kyautata muku. To, kai sai ana komi an gama ba mun yi mu ban dawo kai komi. To akwai ₦50,000 kyauta wadda mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya ce a baku. Saboda haka da Allah ta hannun protocol Baban Gida Maradun. To shugaban matasa, ja mutanen ka ku koma gefe da Allah. A'a. Ya isa. Masu motoci da Allah, an ce transformer ta ɗan kama da wuta a wajen nan. Ku yi ƙoƙari a tai a jaye motoci.
Mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Madis Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, mai girma sakataren gwamnati na jihar Zamfara Alhaji Kabiru Balarabe Sardaunan ɗan Isa, da shugaban Zamfara, gaban ma'aikata na fadar gwamnati, masu girma iyayenmu sarakuna, wakilin mai martaba sarkin ƙayan Maradun da wakilin mai martaba sarkin Mafaran Gumi, uwayenmu uwayen ƙasa da suke a wannan wuri, masu girma kwamishinoni da masu ba da shawara ta musamman ga mai daraja gwamna, kantomomi na ƙananan hukumomin Maradun da Bukkuyum, Maradun da Gumi, da shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin Gumi da Maradun, permanent secretary, kansiloli da kansiloli na ADC da kantomomi na ADC, EXCO na jam'iyyar APC na jiha da muke tare da su a wannan wuri, jamuma na mazaɓu na jam'iyyar APC.
Wani za ka ƙara? Ƙara mai za ka yi? To nan ne, sai ƙara ne.
Na jam'iyyar APC, jama'a na jam'iyyar APC, musamman matasa da mata da 'yan midiya da jami'an tsaro da abokanin mu, 'yan tauri na garin Gumi, musamman waɗanda suka ƙayatar da mu a wannan wuri, wanda suka sa mu tsuma sosai. A jama'a, a madadin shugaban jam'iyyar APC na jiha, muna miƙa kyakkyawar mu gare ku mutanen Gumi da Maradun. Wannan haɗi ya yi, kowa ya san Maradun dai gidan gwamnati, bayan gwamnati kuma aka haɗa ta da Gumi. Wannan haɗi haɗi ne wanda yake da tarihi sosai kuma da sosai. Kowa ya san Bello Matawalle gida ne na biyu shine ina daga baya garin Gusau. Gwamna Bello Matawalle babu inda yake gida da Maradun sai Gumi. Yau gashi mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, Senator, wannan soyayyar da ke tsakanin ya sake yau haɗe tauri guda, yau ga kuma ga Gumi wuri ɗaya a wannan gida mai albarka na mai daraja gwamna, domin a sha ruwa tare kuma a tattauna tare kuma a yi siyasa tare. Wannan tarihi ya maimaita kai ne, kuma mai daraja gwamna, muna godiya ƙwarai bisa ga wannan haɗi da kai. A mutanen Gumi, kun san Dodo, kun san Dodo masoyinku ne, kuma kun san da haka har abada Dodo ba zai mance da ku ba, kuma na sani kuma ba zai ku mance da shi ba. Illa muna ƙara yadda Matawalle yake ƙaunar mutanen Gumi, wannan lokaci ku hito ku nuna wannan ƙauna da ke tsakaninku da shi. Muna fatan haka, muna fatan insha Allah haka za ta faru insha Allah. Da yake Gumi tana da nisa, muna fatar Allah ya saka da alheri bisa ga wannan gayyata da muka yi kuma kuka samu zuwa duk da halin da ake ciki, amma insha Allah za a zo kuma a koma lahiya insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma muna fata Allah ya shigo da kowa gidan shi lafiya. APC nasara! Nasara! Na Musa Karo. Musa Karo, muna godiya. Ya riga muna godiya, insha Allah za mu zo Gumi ya ba da Gumi ne insha Allah. Zamfara! Zamfara! Sai Dodo! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Sai Matawalle! Jama'a da jama'a, Allah ya mai da kowa gidan lahiya, an gode.
To, jawabin sakataren jam'iyyar APC na jiha kenan, Alhaji Ibrahim Dan Malikin Birnin Magaji. Kuma Your Excellency, cikin bakinka akwai Gamayyar ƙungiyar jama'iyyu ta jihar Zamfara, wato IFA, kusan shugabanni na waɗannan jama'iyyu kusan su 18, ka ba su invitation na zuwa cin abinci tare da kai a sharuwa, ƙarƙashin jagorancin mataimakin ƙungiyar Alhaji Isiya Etu na Birnin Magaji. Muna maku barka da zuwa a wannan wuri. To jama'a, mai jawabi na gaba shine mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, bandan ƙasar Hausa, wanda mai daraja mataimakinsa Alhaji Sanata Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau zai wakilta a wajen wannan taro. Makon za kai.
Alo, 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 sura. A'a, mai kamar hazaki tsare gaba da kaɗa ga Bello Matawalle. Zaki dai mai kai kora, kai maza suka sauna uban faɗa kori tsare gaba da kaɗa ga Bello Matawalle. Ga guguwa ta taso, don Allah ku dai shirya. Ga maza dai ai ma ƙauna ce wallai ku shira dai kaji kiɗin Bello tsare gaba. A yaro bai imai ko da birni ma kau ko da ai da ai daji wala ya ai yaro ya aje mai kara shiri Bello Matawalle.
Kayan wa musa musa biyu itatuwa amana giwa ya ta ci ta kwana da yawa. Kayan biti gwamna, kayan biti gwamna, kan mutum sa kona da jini ka sani.
A'a, Kabiru ba Laraba ɗan Isa, ni dai na
Biti gwamna, kayan biti gwamna, kayan sarasi, kayan sarasi, mu kan mutum sa kona da jini. Ya kai doto, ya kai doto, ya kai birnin Magaji, ya kai wa kura, ya kai wa kura. Ka san mu kan mugun mutum a sani kawai ba ka sani. Da gudu kan mu haɗu a najar mu kusa wa su abin kura ni kama ki buɗe gudu sai na nuna tambarin kiɗa sai sarki. Ni annabi biti gwamna, ni annabi titi.
Wai na gaya maku kutuna kuma can da mun kai garin Bakura. Wai ta ba ta lamba an ka ce ba mu shiga garin Bakura. Wallahi mun shiga garin Bakura. Kuma mun an so zaɓe. A'a, ku dai shiga daji hana ƙarya ga kaɗa ga Matawalle.
Ibiti gwamna ya ƙara riƙe mahaukata da mahaukata wani daji. Ka sani ba ko ba yaro kayi. Ba yaro kayi ni ba kau. Ba gudu ba ja da ba ka sani ni annabi.
Godiya gun SA Protocol ba ka ba abin da kai man ba ka da laifi. A zaki tsara gaba ina Kabiru Balarabe Sardaunan da ai Isa ka ji kiɗin Bello Matawalle. Ina Kabiru Galari ga dai ba ka mai turaye don darajar Bello amin amin da faɗaɗa Bello Matawalle.
Da gudu kan mu haɗu a najar mu kusa ba su abin ka sani. Kura baki buɗe.
Wallahi lokaci ya kama. Iya ba za ku ƙara shirin iya ba za ka bakin daga. Na ga maza suna gigita. A ga kaɗa ga Bello, a daji ga kaɗa ga Bello Matawalle.
Zamfara! Zamfara! Ina matasa? Ina matasa? Kun shirya? Kun shirya? To mai ɗa guda wallahi ɓoye a guje. Dr. Bello Matawallen Maradun ya shirya. Jarman Gusau Kaftan Talata Mafara ya shirya. Kun ji matasa an ware motsa su, da zara an sha ruwa yaƙi zai fara. Wannan tahiya babu tsoro, ba gudu, ba ja da baya. Matasa, duk wanda bai ce Bello Matawallen Maradun ba ku ce mai has. Tahiya ce ta Bello Matawallen Maradun. Kuma duk wanda ya ce ba Bello ba, to ga mu gashi, ko mu haɗa titi, mu haɗu a akwati. Ina gaya muku wannan tahiya ba ta munafiki ba ce. Wannan tahiya ba ta matsoroci ba ce. Tahiya ce ta Bello Dodo. Allah ya taimake mu.
To madalla, kai saman waƙan nan ta sabon deputy gwamna ko ba ta kusa. To, Your Excellency, Muna godiya da wannan caji da kai ma matasa da kuma masu ruwa da tsaki ga harkar sha'anin siyasa ta jihar Zamfara. Da wannan muna ba da sanarwa cewa Makau yanzu da ya ɗanta da mutane yana da shadda yadi 10 daga Matawallen Tudun Wada Alhaji Ahmad Dan Fulani. Haka zalika manya-manyan mutane da asaman babban tebur, mai daraja mataimakin gwamna zai gana da su minti 5 a cikin falon shi.